Na farko, waɗannan goman farko sun zo ne daga cikin watanni, ko in ce watan da yake daga cikin watanni huɗu masu alfarma a wajen Allah. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Watanni waɗanda suke a wajen Allah watanni guda 12 ne a ƙirgen watanni na musulunci. Muna da Muharram, muna da Safar, muna da Rabi'ul Awwal, muna da Rabi'ul Thani, muna da Jumadal Ula, Jumadal Thani ko Athaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. A cikin waɗannan watanni guda 12 akwai Dhulqa'da, akwai Dhulhijja, akwai Muharram, shine thalathun mutataliyat, ruwayar Ahmad. Sannan na hudunsu akwai Rajab Mudar. Waɗannan watanni guda huɗu suna da ƙima, suna da daraja, suna da alfarmar da ba a zub da jini ko da lokacin jahiliya ne. Musulunci ya zo ya ƙarfafi wannan hurma ɗin, ya ƙarfafe su. Allah Maɗaukakin sarki ba ya sanya ba a yin ainihin wato yaƙi. Ko da aka halasta yaƙi a cikin Tauba, Allah Maɗaukakin sarki bayan an gama wannan jinkiri na watanni sun fita, ya ce fa'idan salakhal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Ashahid, idan watanni na alfarma suka fita suka zamo a ci gaba da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni a ci gaba da wannan yaƙi ɗin. Ma'ana dai ba a zub da jini, ba a tada fitinu a cikin waɗannan goma. Don haka dukkanin wani wanda yake tunanin zai tada hayaniya, zai tada ƙayar baya a cikin wannan wata mai alfarma, ba a son fitina, ba a son zub da jini, ba a son hayaniya a cikin waɗannan watanni masu alfarma, musamman daga Dulqa'ada, Dulhijja, Muharram da kuma Rajab. Girmama su wajibi ne, martaba su martaba addinin Allah ne, martaba su daraja musulunci ne, zub da mutuncinsu zub da mutuncin addini ne. Don haka saboda girmama waɗannan watanni, sai Allah waɗannan ainihin wato goman farko, sai Allah ya zaɓe su suka zamo a cikin goman farko na Dhulhijja. Wannan daraja ta farko kenan. Daraja ta biyu, kasantuwar a cikin watan Dhulhijja suka zo. Shi kuma watan Dhulhijja a cikinsa ne a goman farko muka samu wasu manya-manyan ayyukan hajji da ake yin su, kama daga 8 ga wata, yau mu tarwiya. Mahajjata suna nan za su fito ranar tarwiya 8 ga wata. 9 ga wata za su zo al-wuqufu bi Arafa, tsayuwa a wannan ranar Arafa. Allahu akbar! Me ya sanar da kai me ake nufi da ranar Arafa? Alhajju Arafa, ma'ana gabaki ɗaya ka iya cewa aikin hajji ya kacokan ɗinsa. Mutum idan ya rasa Arafa, ai ba shi da aikin hajji. Don haka ranar Arafa tana daga cikin wannan rana, ko ce wannan goman farko yasa ainihin wato aka fifita su akan sauransu. Sannan ranar 10 ga wata, yawmal hajjil akbar, ranar 10 ga wata, ranar babbar sallah, ranar da idin al'ummar musulmi suke yin idi. Musulmai su ce babbar sallah, Idul Fitr su ce ƙaramar sallah. Duk da mu a wurinmu dukkanin idika babu ƙarama babu babba, dukkaninsu manya ne. Da Idul Fitr da Idul Adha dukkaninsu babbar sallah. Amma wataƙila Bahaushe, tun da wannan ana kada raƙumi da saniya, ita ce babba, waccan kuma wataƙila sai kaji ya sani, ba a yanka nama, sai ya ce ƙarama. Ba haka ba ne philosophy ɗin, ɗan uwa. Dukkaninsu suna da martaba, manya ne. Amma dan ka gane sai a ce wannan ƙarama, waccan babba. Waccan ana kiranta da Idul Fitr, wannan ana kiranta da Idul Adha. Waɗanda suke alhazai a can babban birni su sani lalle waɗannan kwanaki tafiyarsu tun da suka tafi, wasu sun tafi tun Shawwal, wasu sun tafi tun Dulqa'ada, wasu kuma ma ba su gama tafiya ba. Babban guzuri da za ku sani shine, ka sani wannan guri da za ka je ɗakin Allah ne, martaba shi wajibi ne, dole ka tsarkake niyyarka. Zuwanka da za ka yi wannan guri kira ne na Allah. Yayin da ya kira ka, martaba kiran Allah, darashta kiran Allah, kada ka wofantar da kiran Allah. Amma wasu suna nan zukatansu a durƙushe, zukatansu a lalace, ba su tashi saba ma Allah ba sai lokacin kwanakin nan masu daraja, masu tsada. Ba su tashi bokancinsu ba, ba su tashi tsibbansu ba, ba su tashi wato shaƙiyancinsu ba sai a waɗannan kwanaki. Na'am, wani bokansa ya bashi damar ya je ya aikin masha'a a wannan guri.
Ya je ya ci zarafin wanda zai ci zarafi, zai ci zaɓe, zai samu mulki, zai samu dukiya, zai samu abin da yake so ya samu. Kai conka tir da kai, kawo fantar da darajar da Allah ya baka. Dubun dubatar mutane suna nema su samu wannan guri, ba su samu ba. Allah ya kirawo ka, ya sauƙaƙe maka kuɗin jirgi, ya sauƙaƙe maka hanyar zuwa. Da Allah bai so ba, ko da ya baka kuɗin, idan ka tashi sai ya mako ka kai hatsari. Amma Allah ya kai ka salin alin lafiya, ka sauka a wannan gari mai alfarma mai daraja, ɗakin Allah. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nas. Wannan ɗakin Allah mai girma da daraja, amma baka girmama shi ba, baka mutunta shi ba. A'a, watakila ya zama wata mahaɗa ce tsakaninka da watakila yarinyarka, ko watakila mutanen ku shaiɗanu, watakila wanda za ku haɗu ku zagi Allah a ci mutuncin addinin musulunci. To duk mai irin wannan tunani, ga babban sako ya sani: yin aikin ta'asa a aikin hajji, nufatar tafiya domin aikata mugun nufi a wannan, wallahi ba kamar yin aikin barna ba ne a wajen aikin hajji, ba kamar aikata aikin barna ba ne ba a harami ba. Allah cewa yi wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Dukkanin wanda ya nufaci wannan ɗaki mai alfarma da nufin ilhadi, da nufin sabo, da nufin barna a wannan guri, to lalle Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗe. Mujarradin irada, sanya niyya cewa ga abin da zan yi, to wallahi al'azim sai ka ɗanɗana kuɗa idan Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka. Maza maza ka tuba, maza maza ka jaddada ainihin wato niyyar da ya sa za ka je wannan aikin hajjin. Wasu babu abin da ba sa yi a wannan guri, an je neman ɗa'a, an je neman aljannar Allah, amma su kuma wakilan shaidan ne aka tura su domin tayar da tarzoma, domin tayar da fitina, domin lalatawa wasu aikin hajji, domin ɓarnatar da al'ummar musulmi. Shakka babu, wanda ya aiki nagari ya sani, wanda ya na tsiya ya sani. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kowa ya daidai ya sani, kowa ya na tsiya shi ma ya sani. Don haka ‘yan uwa, mu jaddada niyya, maniyata mu ɗaura niyya, mu san lalle dukkanin wanda ya aikin hajji karɓaɓɓe kuɓutacce, wanda ya zamo shine alhajjul mabrur, kuɓutaccen aikin hajji karɓaɓɓe, to faladansa zai dawo ka yaumi waladatu ummu, kamar yau ne mahaifiyarsa ta haife shi. Ashe ba za ka ribaci wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ba? Mutane da yawa suna dafifi, wasu har adashin gata suke, ba su samu ba. Kai kuma rana tsaka Allah ya yassare maka dukiya, ya yassare maka hanya, amma kai kuma sai ka bi wannan hanyar ka saka kyakkyawa da mummuna. Allah ya baka ni'ima, amma ka wofantar da ita. Allah ya gane da mu. Yana daga cikin abubuwan da za mu gane, ‘yan uwa, falalar wannan wata mai albarka mai girma ce ƙwarai da gaske. Kai ma da kake nan da baka je can ba, Allah ya kawo maka wasu abubuwa da za ka yi amfani da su. Duk abin da ka taɓa a cikin waɗannan kwanaki lada ne, malam. Duk abin da kai na aikin alkhairi lada ne. Karatun ƙur'ani ne, sadaka ne, zakka ne, taimako ne, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Duk abin da ka san aiki ne na ɗa'a, na nagarta, wallahi lada ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma yinsa a cikin wannan wata ba kamar yinsa a wani wata ba ne. Allah zai baka ladanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji hadisin da muka ji a sama wanda yake nunawa akan cewa Allah yana son aiki a cikin waɗannan kwanaki. Yana daga cikin ayyukan alkhairi, ‘yan uwa, mutum ya jaddada tubansa, ya kusanci Allah Maɗaukakin sarki, ya buɗe wata, an yaftah safhatan baida ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana wani shafi sabo wanda yake babu sofa ne na aikin ainihin wato sabo a ciki. Ka ji cewa ka saba Allah Maɗaukakin sarki. Da irin waɗannan rangwame ne taisir ɗin da Allah ya kawo mana yake tabbata. Wa min qawa'id shari'ati taisir fi kulli amrin nabahu ta'sir. Daga cikin sauƙaƙawar, idan da an bamu da halinmu, idan da an bamu da zunuban da muke aikatawa safiya zuwa yamma, ƙirga ka ga laifi nawa kai wa Allah. Saboda laifi yau mun mayar da wani laifin ma ya zama ruwan dare. Daga kai da za ka kalli abin da bai halatta ka kalla ba, shin wannan waye baka damar ka kalla?
Ka fito a mota, ka fito a hanya, wayarka da kake buɗewa, waye baka lasisin ka kalli abin da bai dace ba? Zunubi ta ko'ina ya kewaye mu, laifi da sabo ta ko'ina muna saba mu Allah. Ya muke tunanin za mu sha yau idan aka karɓi ranmu? To sai Allah yake kawo mana ire-iren waɗannan damarmakin da abu kaɗan muka aikata, saboda Allah karimi ne, saboda Allah mai bayarwa ne, Wahabu ne, sai ya ninka mana abin da muke ainihin wato aikatawa. Misali ɗaya kaɗai da na saba bayarwa, dabino ɗaya idan ka ciyar a wannan kwanakin, idan ka ba da wannan dabino, daidai yake da ka shuka dabino a ƙarƙashin ƙasa, kuma wallahi ka ba wa Allah ajiya ne. Matuƙar akwai ikhlasi, Allah zai fitar maka da wannan dabino, zai zamo wato zangarniya guda bakwai. Kowace zangarniyar dabinan nan guda bakwai akwai guda 100 a kanta. Ka ba da ɗaya, an tsirar maka da guda 700 kenan. Dabino ɗaya kaɗai. Ina ga ₦1, ina ga ₦2, ₦10, ₦100, ₦1,000, naira abin da za ka bayar. Duk abin da ka bayar a cikin watan nan da waninsa, Allah zai ninka maka wannan. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Duk abin da muka bayar, duk abin da muka ciyar, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Allah shine zai mai.